الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Lahadi wanda ya zo 2 ga watan Safar, hijira 1439, 22 ga watan 10, 2017. Wannan tawaga da kuke gani ta mutum shida, biyar a fili ɗaya ɓoye, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abubakar Giro, wanda muka yi tafiya zuwa ƙasar Ghana domin gabatar da wa'azi na sunna da yaƙi da bida'a. Kuma Allah cikin ikonsa, bayan mun zo, mun sauka, mun gama bikin komai, can gida an yi farfesu, an shirya komai, an yi kitso, an yi ƙunshi, an yi komai. Ana jiran malaman sunna su iso, sai sakatare janar ya ce a ba su haƙuri. Na ce, to wannan ba da haƙurin aikinka ne, kai za ka yi mana wannan lallashin, don mun gama shiri tsaf za mu isa gida. Da haka muka yi ta kira, ya dinga zuba wa'azi ta waya, ya gamsar da su, suka gamsu cewa a zauna a yi wa'azin nan ya fi aje a ci wannan farfesun. To shine dalilin da ya sa kuka ga wannan tawaga ta zauna. Da haka muna roƙon wannan tafiya Allah ya sa mun yi ta cikin nasara. Allah kuma ya sa duk abubuwan da aka yi a ciki Allah ya karɓa. Kamar yadda muka shina wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Daga cikin abin mamaki na sunan wannan ƙungiya shine da aka faɗi aikinta, kuma tun da aka kafa ta wannan aikin kawai take yi. Izala da iqama. Azala yuzilu izalatan, aqama yuqimu iqamatan. Kawarwa da tabbatarwa, sharewa da wankewa, rushewa da ginawa. Sai aka faɗi wani abu shine mafi munin abin da ɗan adam yake faɗawa a rayuwarsa, shine bid'a. Aka faɗi babban arzikin da Allah zai wa mutum a rayuwarsa shine sunna. Wannan ƙungiya aikinta ta gusar da bid'a, ta tabbatar da sunna. Waɗannan abubuwa guda biyu, sunna da bid'a, kishiyan juna ne. Kamar yadda muka ji a wannan muƙaddima da na gabatar wanda aka ciro ta daga hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai fara wa'azi yana cewa fa inna asdaqal hadisi kalamullah wa ahsanal hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnari. Babu wanda ya bayyana bid'a da mugun bayanin da za a guje ta irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kulla muhdathatin bid'a, duk wani abin da aka kirkira, aka kera, aka tsara, aka ƙago, aka zo da shi sabo a cikin addini, muhdasa kenan, min ahadasa yuhdisu ihdas, ismu fa'il muhdis, Ismu maf'ul muhdas. Kuma shi ma kalman ihdas ɗin ya zo a hadisi, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu na ayi, an jefan masa da aikinsa, an watsar masa da aikinsa, an yi tir da aikinsa, an yi Allah wadai da aikinsa, an yi yan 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 da aikinsa. Kai an mayo aikinsa tsaki saboda rashin kyansa. Wannan bid'a da ake so a kawar, malamai sun kasa bid'a da ake so a kawar kashi shida. Akwai bid'a ƙauliya, akwai bid'a fi'iliya, akwai bid'a i'tiqadiyya, akwai bid'a fil tarkiyya, akwai bid'a mukaffira, akwai bid'a mufassiqa, akwai ma bid'a fi taqsimil bid'a. Akwai wanda sai da suka aikata bid'a wajen ta'arifin bid'a. Shi kansa ta'arifin bid'a in baka yi hankali ba, sai kai bid'a wajen kawar da bid'a ko wajen fassara bid'a. Kamar malaman da suka yi kuskure irin su Izzuddin bin Abdussalam, wanda ya kasa bid'a kashi biyar. Shehu Usman dan Fodiyo ya ɗauko ya saka a cikin Ihya'us Sunna. Malamai suka ce wannan kasa bid'a biyar da ya ala gwargwadon yadda aka kasa al-ahkamu taklifiyya. A cikin hukunce-hukunce a musulunci muna da hukunci kashi biyu, akwai al-ahkam at-taklifiyya, akwai al-ahkam al-wad'iyya. Al-ahkam at-taklifiyya abin da Allah ya ɗora maka kai yau da gobe, to kowanne da hukuncinsa a musulunci. Akwai wajibi, akwai haramun, akwai mustahabbi, akwai makaruhi, akwai ja'izi. Wannan sikeli guda biyar da ake kira al-ahkam at-taklifiyya, sai shi Izzuddin bin Abdussalam da ire-irensa irin su bin Hajj a cikin Madakhal suka kasa bid'a zuwa wannan kashe-kashen guda biyar. Suka ce akwai bid'ar da wajibi sai an aikata ta, akwai bid'ar da haramun ne a aikata ta, akwai bid'ar da wai mustahabbi ne a aikata ta, akwai bid'ar da makaruhi ne a aikata ta, akwai bid'ar da ja'izi ne a aikata ta. Malamai suka ce to kasa bid'an ma zuwa kashi wannan biyar din shi ma bid'a ne. Abinda aka shina a wajen malaman hadisi, asali sun kasa bid'a biyu ne, sai kowace ta reshe guda uku, sai zama guda shida. Suka ce akwai bid'a mukaffira, akwai bid'a mufassiqa. In dai ka aikata bid'a to dole sai ka wayi kanka a cikin hali ɗayan biyu, ko ka zamo kafiri gwargwadon girmanta da muninta da faɗinta, ko kuma ta mai da kai fasiki, amma bid'a ba za ta taɓa mai da kai mutumin kirki ba. Shi yasa cikin shurut na karɓar maganar mutum a ilimin hadisi, ya zamo salim min al-fisqi wal awsafil kasisa, sannan ya zamo gairu kazib, gairu muttaham bil kazib, gairu fasik, gairu mubtadi, gairu majhul. Sai an san cewa baka bid'a, sannan ne maganganunka ake karɓar su a cikin addini. Ba wai ka ce an ce ma ba a karɓa, balle kai ka ce. Ka ce wani ya ce ma ana tuhumar ka, za ka iya ƙarawa, za ka iya ragewa. Da haka suka ce wannan kasa bid'a da aka yi kashi biyar, shi ma akwai kuskure a wajen wannan. Wannan na cewa bid'a akwai mukaffira, akwai mufassika, gwargwadon muninta da yawanta, gwargwadon kuma yadda malamai suka yi mata hukunci irin yadda ta yi ɓarna a cikin musulunci. Suka ce ƙarƙashin wannan akwai bid'a i'tiqadiyya, wasu bid'o'in na aƙida ne, ƙudire wani abu aka yi saɓanin yadda shari'a ta kawo. A cikin wannan ƙudirewar akwai abin da za ka ƙudire shi na bid'a ne sai mai da kai kafiri, kamar ƙudira cewa ƙur'ani halitta ne. Wanda mai risala yake cewa wa annal qur'ana kalamun la laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluq. Qur'ani magana Allah ne. Aya 6136, Sura 114. Wannan Qur'ani ba halitta ba ne.
Magana Allah ce. Allah ta'ala ce wa in ahadun minal mushrikina.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Ga Allah ta'ala ce wa in ahadun minal mushrikina stajaraka, idan wani daga cikin waɗanda ba musulmi ba mushrikai ya nemi mafakar siyasa, shine istajaraka, ya nemi ya fake da kai, fa ajirhu, to ba shi mafakar siyasan nan, saboda wata hikima da Allah yake so shi mutumin nan ya ji maganar Allah, hatta ya sama'a kalam Allah, ya ji maganar Allah, sai Allah ya dangana wa kansa maganar. Daka a ta'arifin Qur'ani suka ce huwa kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bi lafazihi wa ma'anahu المنقول إلينا تواترا المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. Ƙur'ani magana Allah ne wanda ya aiko mala'ika Jibrilu da shi a tsawon shekara 23 yana saukar da shi ga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama da lafazinsa da ma'anarsa, wanda aka ciro mana shi mutawatiri, wanda aka rubuta shi a cikin mushafi tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi. Wannan ba ƙari ba ragi, yadda Jibril ya kawo haka aka kawo shi. To kun ga kenan wannan bid'a ce itiqadiyya. Sannan mutum ya ƙudirce cewa sahabbai kafirai ne ko sun yi ridda. Wannan bid'a ce da Shi'a maƙiya addinin musulunci baɗiniya suka ƙirƙira. Dalilin ƙirƙira, kamar yadda Abul Aliya yake cewa, Ƙur'ani da sunna su ne tsira. Annabi ya tara sahabbai ya yi huɗuba, ya ce, Lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballah wa sunnati, ya ce, Na ban muku abu biyu, idan kun riƙe su, ba za ku ɓata ba, ba za ku halaka ba, ba za ku taɓe ba, ba za ku lalace ba, ba za ku wargaje ba, ba za ku tozarta ba, shi ne kitaballah wa sunnati, littafin Allah da sunnata. To shi littafin Allah ruwaya ne, shi ma kuma hadisi ruwaya ne, shi ne sahabbai ne suka ji daga Annabi sallallahu Alaihi wasallama. In ka tambayi su Alaramma zai ce maka yana ƙira'an Hafs ko ƙira'an Warsh ko Ƙalun ko Hafsu Duri ko Susi ko Ƙumbul. Waɗannan malamai ne da suka karanta daga tabi'an da suka karanta daga sahabban da suka karanta daga Annabi da ya karanta daga Jibrilu da ya kawo daga Allah. Idan mutum yana so ya soki Ƙur'ani ya lalata shi, sai ce sahabbai kafirai ne. Dalili dan ya sa maka shakka akan Alƙur'ani. Sahabbai su suka ga Annabi, su suka ji Annabi, su suka zauna da Annabi, su suka shiga, suka fita, suka shiga, suka fita, suka je, suka dawo, suka aura wa Annabi, Annabi ya aura musu, suka zauna suka san rayuwarsa ciki da waje. To idan mutum yana so ya raba mu da Annabi, sai ya soki waɗanda suka rawaito mana rayuwa Annabi, sai ka fara shakka akan hadisai. To idan ya raba ka da Ƙur'ani da hadisi, sai ya ɗauko wata aƙida daban ta bid'a ta kafirci sai ya ɗauka ya baka. Kaga dalilin da yasa kenan suka tara hankalinsu akan lalle sai an yadda sahabbai mutanen banza ne. Ba dan sahabban ba, sai dan abin da sahabban suke ɗauke da shi na musulunci. Kun ga wannan bid'a ce itiqadiyya kuma tana fitar da mutum daga musulunci. Sannan akwai bid'a ƙauliya, bid'a ce a baki. Irin wannan bid'a a baki malamai sun kasa ta ita ma. Suka ce akwai bid'ar da take wato bid'a ce asaliya, akwai bid'a idafiya. Bid'a asaliya abin da babu shi a musulunci kwata-kwata ka ƙirƙiro shi, kamar yadda wani daga cikin daular Fatimiyya ya ƙirƙiro maulidi. Ya ce ya ga Kiristoci sun ware wata rana a shekara suna wa Annabi Isa maulidi, to ya kamata musulmi ma su dinga wa Annabi Muhammadu maulidi. So da aka asalin fikiran ma an ɗauko ta ne daga cikin Kiristanci, kuma ba a yi wannan ba sai da duk sahabbai suka ƙare.
Ba a yi wannan ba sai da dukkan tabi'ai suka ƙare. Muna da wani ginshiƙi na malamai guda shida, in dai ba su yi abu ba, to wallahi kakka yi. Malaman farko ko malamin farko shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da Annabi ya ba wanda ya ɓata, ba ma ɓata ba, ƙaran asuwakin bakin Annabi bai ɓata ba. In ka duba hadisin Bukhari da Muslim, an ruwaito idan Annabi yana goga asuwaki yana u'u, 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 kamar ka annahu ya taqayya, ya tahawwa, kamar zai yi amai. Wannan ƙara asuwakin ma ba a manta ba sai da aka rubuta mana. Saboda kar komai ya ɓata. Suka ce duk abin da za a ce Annabi ya yi, ka lalibe shi a cikin akwati guda bakwai. In baya cikin akwatukan nan guda bakwai, to ka watsi da shi. Na farko, a same shi cikin asira annabawiya qabla al-ba'sati, a tarihin Annabi kafin aiko shi, ko sira ba'da al-ba'sati, sira Annabi bayan an aiko shi. Aka ce baya cikin sirarsa kafin aiko shi, baya cikin sirarsa bayan aiko shi, to an rasa shi a akwati biyu. Sai a shiga maganganunsa, aqwalun nabi. Annabi ya faɗa, a ina ya faɗa, wa ya ji ya faɗa, da wace siga ya faɗa, suwa suka rawaito ya faɗa, me ingancinsu. Sai an samu ittisalu sanad, sai an samu adalatin rawi. Al-Imam Suyuti ya rubuta littafi mai baiti 1000 yana koya mana yadda ake sa rariya a tantance magana Annabi da wacce bai faɗa ba. Yace, "Lillahi hamdi wa ilaihi astanid, wa ma yanubu fa alaihi a'tamid, thumma ala nabiyhi Muhammadi, khairu salatin wa salamun sarmadi. Fa hadhihi alfiyatun tahki durar, manzumatan damantuha ilma al-asar, fa'iqatan alfiyat al-Iraqi fil jam'i wal ijazi wat tisaqi. Ilmul hadith zu qawanin tuhad, yudra biha ahwalu matanin wa sanad, فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود. المقصود أن يعرف المقبول والمردود." Ice wannan ilimin hadisin gaba ɗaya amfaninsa rariya ne na tantance maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin kada wani ya masa ƙarya, ya ce ya faɗa alhalin bai faɗa ba. Sahabbai 73 ne suka rawaito hadisi, su 73. Ka koma cikin Jami'u Sagir na al-Imam Suyuti, manzo Allah ce, "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda ya ce na ce, ban ce ba, to ya nemi kujerar zamansa a wuta domin sunansa yana cikin ‘yan wuta. Tun kafin ya mutu, to ya nemi bairo ya ce shi ɗan wuta ne a rubuce, domin da ya je wutar zai wuce. Dalilin da ya sa Annabi ya ce wanda ya masa ƙarya zai shiga wuta, saboda in kawa Annabi ƙarya masoyansa za su ɗauka gaskiya ne su gina ibada a kai. Ni in kai min ƙarya daban, magana ta dama ba ta da wani sikeli. Ta Annabi ce mai daraja. To in ka cewa Annabi ya ce kaza, wani sai i yadda ya ce ɗin. Wataƙila abin da ka ce ya canca ya ai wani abu, kuma bai ce ai ba. Ko ca kai ya ce a bar wani abu bai ce a bari ba, sai duk masoyansa, mabiyansa, duk musulmi sama da biliyan 1 da miliyan 600 da suke rayuwa yanzu a duniya, sai su ɗauka su yi su ɗauka shi ya faɗa. Kaga ka halakar da mutane. Wannan yasa idan ka ce Annabi ya ce bai ce ba, to ka nemi kujerar zamanka a cikin wuta. Da haka aka tantance maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka sa sharaɗin karɓar su. Suka ce, "Innal isnada min ad-din, laulal isnad laqala man sha'a ma sha'a." Wannan rariyar, wannan hanyar, wannan jinginan, wannan silsilar ita ce addinin. Da ba dan za a riƙe ka a ce kawo wanda ya faɗa ba, da kowa sai ya sha Coca-Cola da Mirinda, ya sha Pepsi, ya ce ƙala Rasulullahi. Wannan ba zai yi ba. In ka ce ƙala Rasulullahi, sai ka gaya mana a ina ka gani, a ina ka ji, wa ya faɗa, mai ingancinsa. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya ce, abin da ake buƙata abu biyu ne, na farko, siha, na biyu, dilala. As-sihhatu wad dilala, inganci da kuma hujja. Shi yasa akwai ‘yan jari hujja, akwai ‘yan hujja jari. Mu ‘yan menene ne wai? ‘Yan jari hujja ko ‘yan hujja jari? ‘Yan hujja. Jarinmu shi ne me? A ce maka me hujjarka. To idan a cikin wato asusunka, account ɗinka ba hujja, kakka ce an ce.
Saboda babban jarinka ka cika ajihunka da hujjoji. Da an ce Ahlus sunna, abin nan da ake waye ce ayi? Wani ne ya amarya, shi sunnar da ya riƙe shi ne a tafi ɗakinta ai kwana 7. Sai ce wa matarsa, am ya tabbata a sunna idan mutum ya yi amarya ya tafi ɗakinta ya kwana 7. Sai uwar gida ta ce, kai duk sunna annabi ba ce ka riƙe sai wannan. To saboda haka ka nemi hujja ka riƙe, saboda in an tambaye ka me yasa kai, ba an yi ba ne don a ci mutuncinka ba. Ana so a kare addini ne, kada kowa ya faɗi abin da ya ga dama a cikinsa. Sannan suka ce sai ka tafi akwati na huɗu, shine a fa'alun nabi, annabi ya aikata. Idan an samu dalilin da annabi ya aikata, an ruwaito da wanda suka gani ko suka ji ko aka yi tare da su, to wannan abin shi ma an karkasa ayyukan manzon Allah ɗin nan kashi, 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 kashi. Akwai abin da annabi ya yi amma ba za ka yi ba, sunnarsa ce ba sunnarka ba ce. Misali, za a rawaito maka annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata fiye da huɗu, mata 11 waɗanda annabi ya zauna da su. To ba za ka ce, ai ya tabbata a sunna annabi ya auri mace fiye da huɗu, ni ma zan yi fiye da huɗu ba. Sai a ce wannan sunna ce khasa da aka khususiya ce ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya haura wannan adadin, amma kai mabiyinsa ka tsaya a huɗu, domin asalin matan ma hudun ne, in dai ba ganganci kai ba, huɗu ne dama mata. Akwai kyakkyawa, akwai mummuna, akwai fara, akwai baka, sai ka ɗauko wace kala. Akwai doguwa, akwai gajeriya, akwai mai ƙiba, akwai tsila, sai ka ɗauki kowace kala. Akwai kyakkyawa, dama haka ya ce ko tunkahul mar'atu li arba'in, li jamaliha sai ka ɗau ɗaya, wa maliha sai ka ɗau ɗaya, wa hasabiha ka ɗau ɗaya, wa diniha ka ɗau ɗaya, fazfar bi zati din taribar yaminuka. So da haka matan ba sa wuce haka, amma ka duba littafin soyayya na sunna. Dan wani ya ce wai ku Ahlus sunna ba ku magana akan soyayya, nace akwai ku soyayya a sunna. Akwai soyayya a sunna. In muka nuna soyayyar mu, kowa mamaki zai sha. Babbar soyayyar mu shine soyayyar mu ga Allah, wacce ta sa muke kaɗaita shi da bauta. Babbar soyayyar mu shine soyayyar mu ga Annabi, yadda ba mu yadda mu karɓi addini a hannun kowa ba sai a hannunsa. Babban soyayyar mu shine ga ƴan uwan musulmi, yadda ba mu yadda mu cuce su ko wani ya cuce su ba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Sai ka so ma ɗan uwanka abin. Sannan soyayyar mu ga iyalin mu, sai ka duba littafin soyayya na Ibn Qayyim, wanda ina so wannan littafi a dinga sa shi a darasi. Maimakon a ta koya mana alwala, a ta koya mana tsarki, a ta koya mana tauhidi, yana da kyau, amma yana da kyau ma a koya wa Ahlus sunna yadda ake soyayya da iyali. Malam Ibn Qayyim ya rubuta littafi Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, ya kawo sunan soyayya guda 60 a fejin farko. Yace soyayya ta kasu gida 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 har guda 60. Sannan ya shiga me so, ya so yake, wa ake so, ya son da yake da iyaka. Domin shi san Ahlus sunna, kamar yadda malam ya gabatar, yana da sikeli. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah. Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrah an yuqzafa fin nari. Mutum ya so Allah, ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan soyayya ita ce aka kasa ta a sunna zuwa kashi uku. Akwai so na ibada, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Akwai so na sha'awa, zuyyina linnasi hubbu shahawati.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Malamai suka ce a wannan aya Allah ya farke wa kowa laya, an ga kowa a rana. Duk inda muke hira, muke mutum, muke tattaunawa, ba ma fita daga abu shida. Na ɗaya, ko muna magana akan mata, kai wallahi aran ma ya amarya, kaifa ya taka amarya, ya uwar gida, hira kenan. Ka amma dai wannan yayi sa'a mace, wallahi tana da kirki, ka ai mata wani ba ta da kirki, kaga yadda wani take gasa shi, wani ai hammarin sa tayran nan, haba wannan mata da kaza kaza take, ai ta hira. Wannan ne yasa wani malami ya rubuta littafi, ya sa masa suna Ibtila'ul Akhyar bin Nisa'il Ashrar, Ibtila'ul Nisa'ul Akhyar bin Rijalil Ashrar. Wato Allah in ya tashi jarabta ka, sai ya jarabce ka da matarka. In ya tashi jarabta ka, sai ya jarabce ka da ɗanka. In ya tashi jarabta ka, sai ya jarabce ka da dukiyarka, ko ya jarabce ka da motarka, ko ya jarabce ka da noma ko da gona, da dai abu ɗaya daga cikin shidan nan da ayan nan ta kawo. To sai Allah ya fara da mace, saboda duk gabaki ɗaya bayananmu baya wuce macen dai. In an fita waje, ita za a yi wa cefane, in an dawo gida, gurinta za a zo. Da haka Allah ce zuyyina, an ƙawata, hubbu shahawat, so na sha'awa, so na sha'awa. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. So da haka ba laifi ba ne, hubbiba ilayya min duniyakum at-tibu wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi salah. Annabi ya ce ni ma an sa min ƙauna abu biyu, ina ƙaunar matana, ina kuma ƙaunar ƙamshi da tsafta, kuma an sanya farin ciki na in na tada sallah. Da an kira sallah to farin cikin Annabi ya zo. Sadaka maganganun su ne dai matan, a shiga saboda su, a fita saboda su, a yo cefane. Mun je kurkuku, muka ce a ba mu list ɗin wanda suke zaune a kurkuku, aka ba mu list ɗin mutum 1,000 da kusan 400. Sai waɗanda suka fi yawa sun kai 800, duk bashi ne ya kawo su. Da aka zo ana tantance bashin, duk na iyali ne. Matarsa ta fashe da kuka ranar sallah, ya je yayo mata ɗinki na rigima. An haihu ba rago, ya je ya ciwo na bashi. Sallah ta yi, azumi ya yi, duk rigingimin na iyali ne. Su da aka zuyina linnasu hubba shahawati minan nisa. Sai ya faɗi na biyu, wal banina. Sai mu tattauna ‘ya'yanmu, kai ina ɗan gidan wane, wallahi ɗan gidan wane ya yi karatu, ya je jami'a, ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, wane ya haddace Ƙur'ani, wane ya kangare, wane ya fara shaye-shaye, wane yana buƙatan kulawa, wane ya shigo. Duk maganar ‘ya'yanmu shine hiranmu ta biyu da muke yi. Ya za mu tsira mu da ‘ya'yanmu, ya za mu ɗora ‘ya'yanmu a kan sikeli, yaya za su biyo tafarkinmu na sunna? Wannan shine maganganu na biyu. Minan nisa wal qanatir al muqantara, sai dukiya a bar tarawa, a bar jibgewa a cikin account. Wane ya mallaki kaza, yana da biliyan kaza, ko nasa ne, ko na sata, ko na aro, ko na bashi, ko na juyawa, ko na cuwa-cuwa. Shikenan dai magana kuɗi da yadda ake tara su da yadda ake kashe su. Ha akwai wani labarai da ake yi kawai shi akan kuɗi. Dala ta tashi, dala ta sako, naira ta tashi, naira ta sako. So da aka Allah ya ce duk hirarku da maganganunku a cikin kuɗi kuke yi. Alqanatirul muqantara min az-zahab wal fidda, wanda dama da su ake wa kowane kuɗi kima, a ce darajar kaza ta faɗi saboda darajar dinare ta faɗi a duniya, darajar kaza ta tashi saboda darajar dinare ta tashi a duniya. Magana akan dukiya shine abu na uku da ake tattaunawa a cikin al'umma. Min az-zahab wal fidda wal khailul musawwamati, da dokuna waɗanda aka kyautata kiwata su. Yanzu kuma sai mu ce da manyan motoci da aka brand brand da suka fito, wace mota ce ta wannan shekarar, motar wane ta fi ta wane kyau, ta fi ta wane girma, ta fi ta wane tsada, ta fi ta wane kaza. Maganan abin hawa wanda yana cikin arziki guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya baka ya gama maka arzikin duniya. Arba'un min ash-shiqa wa arba'un min as-sa'ada. Al-mar'atu as-salihah wal baitul wasi' wal markabu salih wal jaru salih. Idan Allah ya baka abu huɗu ya gama maka arzikin duniya bayan tauhidi da sunna. A baka mace ta gari, man iza nazarta ilaiha sarratka Wa iza amartaha ata'atka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Wani ne ya zo ya ce, malam, zan ƙara aure. Na ce, to da sharaɗi uku. Za ka iya yi musu adalci, za ka iya ɗaukan nauyin cinsu da shansu, sannan za ka raba su yadda ba sa ganin juna a ban ɗaki ko a kicin. Domin in kana haɗa kicin da ban ɗaki wa mata guri guda, to sai ɗaya ta buga, zuciyarta ta buga ko ta haukace. Don wata in ta tashi tafiya ɗakin mijinta sai ta ci kwalliya ta sha turare, sai kuma ta zo ta wuce ta bakin ɗakin don ta ga inda za a shiga. Kuma ta san an shigan, ta san sunna za a yi. Wannan sunna kuma sai ta kwana ita cikin baƙin ciki. Sai aka ce to ɗan yi katanga haka ka raba, yadda lokacin da wannan za ta shigo ba za ta ji hirar da za ku yi ba. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi tafiya da matansa kamar da ɗaya daga cikin malaman sunna a nan ya ɗabbaka. Yasa nace muku akwai wani mutum da baya nan gurin. Saboda haka sai ta hau, ta zo za ta hau doki. Kun san doki ko raƙumi kana buƙatan wanda zai cicciɓa ka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya haka, sai ya haka, sai ta taka nan, ta taka sai ta hau. Kana can kayi can, a nuna maka yadda aka yi abin. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haka a gindin raƙumin, sai ta taka nan sai ta hau, sai akan idan Nana Aisha. Sai ta zaburo, sai kawai ta tafi gindin wani rami, sai ta zura ƙafarta a cikin ramin. Ta ce, Allah, idan akwai maciji a cikin ramin nan ka turo shi ya cije ni a ƙafa in mutu, saboda baƙin cikin abin da na gani yau. Ka turo maciji. Sai da ta yi awa ɗaya ƙafarta tana cikin ramin, macijin kuma ko akwai shi ya ƙi fitowa, saboda ba zai ciji uwan muminai ba. Ta ce, wannan abu ya zan manta shi a rayuwata, a gabana. To kaga ashe kenan yin abu da wata mata a gaban wata mata yakan tada hankalin ɗayan. Sai ce, ai wato malam, matsalan ma shine ita mace ai ba a burge ta. Nace ba a burge ta amma ai sunna. Dan wani ya taɓa gaya min, yace ya ga wani yayi rubutu, yace wai idan ka ce wa matarka zan miki kishiya, sai ta ce wannan cin mutunci ne. To a ina za a yi wata? Sai ka ce a wata ce a cikin danginmu wallahi na gani. Sai ta ce wato za a haɗa kai a cuce ni, shi sa aka ɗauko a cikin danginku. Sai ka ce a'a, a danginku take. Sai ta ce kuma cin mutunci da cin fuska ma a danginmu za a ɗauko? Sai ka ce a'a, a wajen aikinmu muka haɗe da ita. Sai ta ce abin ɓoye ya fito fili. In ka ce a'a, a'a, a nesa na ganta, sai ta ce an ɗauko abin da ba a sani ba. In ka ce matsalar fara ce, sai ta ce ambi ne, sadakar yalla ce, hasken ambi ne. In ka ce a'a, baƙa ce, sai ta ce bayan tukunya. In ka ce da hijabinta da niƙabinta, sai ta ce munafunci ne, imani a zuciya yake. In ka ce a'a, tana cin kwalliya a waje, sai ta ce a'a, ‘yar duniya aka ɗauko. To kaga ya za ka yi a nan? Saboda haka shi yasa waɗannan abubuwa dole a tattauna su domin su ne rayuwar al'umma. Zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir min az-zahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'am. Sai magana dabbobi, wani harkar sa kiwo, yayi raƙuma kaza, yayi shanu kaza, awaki sun tashi a kasuwa sun sako, kaji suna tafiya daidai, duk magana kenan. Wani ko maganarsa akan hars, noma, ya harkar noma, ya harkar taki, ya damuna, ya noman rani, nawa ake samu, kuɗi nawa aka zuba, riba nawa aka samu. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Duka wannan jin daɗi ne kawai a rayuwar duniya, sai ka sarrafa su akan sunna sannan zaka more. Idan Allah ya baka mace ahlus sunna, ya gama maka arzikin duniya. Domin mace ahlus sunna Ita ce wacce ta yi imani da kai, ta yi imani da aikin da kake yi. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je kogo, ya ga mala'ika Jibrilu, ganinsa na farko da shi, hankalinsa ya tashi, saboda Jibrilu ya makale shi ya ce, "Iqra," ya ce, "Ma ana biqari," har sau uku. Da ya zo gida, sai yake cewa, "Nemi bargo ki lulluɓe ni," yana ta gumi. "Nemi bargo ki lulluɓe ni, zammiluni, zammiluni, dassiruni, dassiruni." Sai Khadija ce, "Me ya faru?" Sai ce, "Na ga wani abu ya bani tsoro, ina tsoron ma ko wani abu ne da zai cutar da ni." Ta ce, "Kalla, kalla, la yukhzika Allahu abada." Ta ce, "Sam, Allah ba zai tozarta ka ba har abada." Sai ta faɗi halinsa guda shida. Ta ce, "Innaka latasilur rahim, wa tahmilul kal, wa taqrid dayf, wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, wa taksuwal ma'dum, wa taksuwal ma'dum, wa tuksibul ma'dum," a wata ruwayan, tuksibul ma'dum. Ai halinka ya Rasulallah, tasilur rahim, kai mai sada zumunta ne. Mai sada zumunta Allah baya karya shi. Manzo Allah ya ce, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi falyasil rahimahu." Duk mai son Allah ya masa abu biyu da kowane ɗan adam yake so, shine tsawon rai da arziki, to ya dinga sada zumunta. Duk mutumin da baya zumunta, Allah zai yanke masa tsawon rai, yanke masa arziki. Don haka sirrin samun arziki yana cikin sada zumunta. Kuma ya ce, "La yadkhulul jannata qati," mai yanke zumunta ba shi ba aljanna. Tace, "To kai mai sada zumunta ne, duk mai sada zumunta sai ya karya makiyansa." Wani ya ce, "Ya Rasulallah, ina da dangi, in je zumunta su ƙi zuwa, in ba su su hana ni, in musu alheri su cutar da ni." Annabi ya ce, "Ci gaba, ai kai ne akan daidai. Allah ba zai gushe ba yana ɗaukaka ka akan su matuƙar ka tsaya akan haka." Wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyi, wane zo an masa haihuwa, wane ba shi da lafiya, wane zai tafiya, ka taimaka masa. Masu taimakon jama'a Allah baya karya su. Ya ce, "Khairun nas man yanfa'un nas." Mafi alherin mutane wanda yake amfanar da mutane. Sannan ta ce, "Wa taqrid daif," kana yin garan baƙi. Idan baƙo ya zo gidanka, to kana ciyar da shi sai ya ji ya gamsu da abinci da abin sha da kyakkyawan makwanci. Wannan sunna ne, in kai baƙo, kai masa gara iya ƙarfinka. Kai kuwa baƙo an ce kakka dinga zuwa da yawa, kar kuma ka daɗe, kakka wuce kwana 3, saboda daurewa za a yi maka mai abin. Ba a cin kaji ka zo an sa kaji, ba a cin zabi ka so, to kakka ji daɗin zabi ka ce, "Da kwana 3 zan yi, to amma saboda wata maslaha da na duba, zan ƙara mako 2." Sai ka ce, "To mu koma sunna. Dama abin da ya sa kaga an maka kaji jiya, an maka zabi yau, an maka agwagi yau, kwana 3, to sunna ce." Ta ce, "Da haka gobe tuwon da muke ci da miyar kuka shi zaka ci. In ma sati 10 zaka yi, shi kenan ka zama ɗan gida." Ta ce, "Wa tahmilul kal, wa tuksibul ma'dum." Mara shi kana taimaka masa ya samu, ka yi wa mutum hanya. Muna hira da wani ya ce min, "Malam, a duniya mutum huɗu ne suke kallon ka. Na farko, mai maka hassada, wanda shi ɗan mai maka hassada so yake kai ka rushe, shi ba da wata buƙata sai kai ka rushe. Ilimi gare ka, to ya rushe, kuɗi gare ka, ya rushe, hikima gare ka, ta rushe. Shi ne mafi munin ciwon da aka jarci ɗan adam da shi, don ba a zuwa asibiti. Ba wani likita da ke kwantar da mai hassada, kuma ya fi kowa munin ciwo. Ciwonsa ya fi kowanne muni, amma ba asibitinsa, babu wani tablet da ake sha a waraka daga shi in ba hadisi da sunna ba. Yace, "Dabba ilaikum da'ul umami qablakum alhasad wal baghdha. La aqulu halika allati tahliqu ash-sha'r, walakin halika allati tahliqu ad-din. Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulu al-hasanat kama ya'kulu an-naru al-hatab." Wannan hadisi akwai ɗan rauni a isnadin sa. Amma wancan hadisi cewa ciwon da ya halakar da wanda suka gabace ku ya rarrafo cikin ku, shine mafi munin ciwo, shine ciwon hassada. Idan kana wa ɗan uwanka hassada, Kana neman baiwar da Allah ya masa ta rushe, to ka faɗa cikin hatsarin da kullun kai ibada ta tafi ga wani. Duk ibadarka account ɗinsa za a zuba ta. Sannan mai hassada shi yafi kowa muni a cikin masu aikata shirka, saboda bai yadda Allah ya hukunci ya ba wancan ya hana wancan ba. An ba wancan ya ji haushi, an hana wancan ya yi dariya. Kaga burinsa kada Allah ya yi abin da yake so, sai dai Allah ya masa shi abin da yake so. To wannan shine mutum na farko da kuke mu'amala da shi. To ya ake mu'amala da mai maka hassada? Shine ka kyautata masa, kai masa alheri. Ko da ta bayyana yana cutar da kai, kai ka tsaya akan sunna, ka fuskance shi da alkhairi, sai Allah ya baka nasara a kansa. Mutum na biyu wanda yake buƙatar abin hannunka, shi kuma abin hannunka uku ne: mulki da ilimi da kuɗi. Su ne mafi daraja abin da Allah yake ba ɗan adam, mulki da kuɗi da ilimi. Idan mulki kake da shi ya zo yana nema, shine in yana nema wani abu a gurinka shine kai masa adalci. Idan ilimi gare ka ya zo nema, yana nufin ka karantar da shi. Idan kuɗi gare ka ya zo nema, yana nufin ka ɗan canza, ka ɗebo wani abu ka bashi. In ka yi waɗannan uku, wanne za ka cuta a ciki? Babu. Shine mutum na biyu da ke zuwa gurinka. Mutum na uku wanda yake neman alfarmarka, shi alfarmarka yake nema. Shine Allah ya baka daraja, ya baka girma, ya baka matsayi, kana faɗa a ji, ya zo ya ce wallahi so nake ka taimaka min, an fara admission a jami'a can, amma sai an zo da wanda aka sani. Sai ka ce ɗauko bairo, yadda Sheikh Abubakar Gumi yake yi. A cikin jakarsa akwai letterheading, akwai bairo, akwai sitamfi. Saboda ko zai gamu da wani a hanya yana neman taimakon gaggawa, ba sai an ce a je gida ba. Wani yake gaya min, wani babban mutum a Kano, ya ce har abada ba zai daina wa Malam Abubakar Gumi addu'a ba, domin bayan wanda ya haife shi ba wanda ya masa abin da Sheikh Abubakar Gumi ya masa. Yace aiki za a bashi, aka ce aikin sai wanda ya san ka ya sa hannu. Yace bai taba ganin Malam Abubakar Gumi ba, shi ba ma ahlus sunna ba ne asalan. Shan Malam Abubakar Gumi ya kawo ziyara Kano, kawai sai ya tafi masaukinsa. Sai je ya ce aiki za a ɗauke ni, aka ce in kawo wanda na sani. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce kawo takardun. Sai zaro, dama ya rubuta, har rubutun yayi a jikin takarda, kawai sitamfi zai ma. Sai ma sitamfi ya bashi. Sai ce malam baka tambayi sunana ba, ko baka tambayi ni waye ba? Yace ba wannan nake buƙata ba, ka je ka taimaka addini. Yace to bayan mahaifinsa da ya haife shi ba wanda yake ganin ya masa wani alheri wanda ba zai manta ba irin Sheikh Abubakar Gumi. Wannan shine malaman sunna. Kuma wannan shi ya kamata a yi mu'amala da malaman sunna. Wanda ya karantar da kai sunna, wallahi ya gama maka komai. Bayan wanda ya haife ka ba ka da wani mutum ka masa a duniya. Dole kai masa addu'a, kai masa fatan alheri, kuma ka ƙarfafa masa gwiwa a ci gaba da yaɗa sunna. Don malaman sunna sun yi ƙaranci a duniya, kuma hatsarin da malaman sunna suke fuskanta a wannan duniyar ta Allahu, Allah ne kaɗai ya sani. Almutamassiku bi sunnati inda ikhtilafi ummati kal qabid ala jamb. Wanda ya riko da sunnata lokacin sabanin al'ummata kamar ya riƙe garwashin wuta. So da haka kashina fa har abada ba za a daina bid'a ba. Sai dai dan haka wannan yaƙin namu har abada ne. Kakka sa rai ko kai tsammani ko ka zaci za a yi wani zamani da za a daina bid'a. In ma ka kawar da baka sai koriya ta fito. In ka kawar da koriya sai shuɗiya ta fito. Ita bid'a duk sanda aka rarake ta ta koma bayan gari sai ta canza shiga. Sai ta sake zuwa, in an gane ta ita ce bid'a bid'a, sai ta sake ruga da gudu, sai ta sake yo kwalliya, sai ta shigo. Da malaman sunna sun gane ta kece, sai ta sake ruga da gudu, ta sake yin shan kwana. Haka za a yi ta bugawa sai ka shiga kabarinka baka bid'a sannan ka sha. Haka nan ba za a daina kira zuwa ga sunna da ɗabbaka sunna da aiki da sunna ba, saboda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce tsira. Kisa kuka ga dukkan malaman addini sai da suka riƙe sunna suka yi mata ta'arifi. Mafi girman ta'arifin sunna shine wanda malaman tauhidi da suka yi mata. Shine as-sunna shine ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu min al-i'tiqadat wal ibadat wal aqwal wal af'al wal mu'amalat wal akhlaq. Abinda ake kira sunna a wajen malaman aqida shine abin da annabi ya tabbata akai har ƙarshen rayuwarsa. Aqida irin ta annabi, ibada irin ta annabi, Mu'amala irin na annabi, halaye irin na annabi. Wannan shine sunna a wajen malaman tauhidi. Malamai na biyu su ne malaman hadisi, suka ce sunna a gurinmu shine ma ruwiya au nuqila au udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallama min al aqwal wal af'al wat taqrirat wal awsaf al khalqiyya wal awsaf al khuluqiyya was sira qabla al bi'sa wa ba'da al bi'sa. Suka ce in an ce sunna a gurinmu malaman hadisi ya haɗa abu bakwai: tarihin annabi kafin aiko shi, tarihin annabi bayan aiko shi, maganganun annabi, ayyukan annabi, tabbatarwa annabi, siffofin annabi na halitta da sunnonin annabi na halayensa. Alarama yake nuna mun wani bidiyo na wata yarinya. Kawai ta bayyana a wani ƙauye ta ce wai tana ganin annabi, kuma annabi yana zuwa ma ya kwanta a ƙirjinta. Ta ce jiya ma da annabin suka kwana. Ta ce har ma annabi ya buɗe mata kansa ta shafa kan annabi har ta ga irin askin da annabi ya yi. Kuma annabi ya ba ta saƙo ta gaya mana, ta ce wallahi ba ta faɗa ba, annabi ce sai kin faɗa. Suka dinga musu wai da annabi har sai da gari ya waye. Sai ta ce to tunda ka tilasta min na faɗa sai ka kawo min hujja. Shine annabi ya gayyato annabawa duka 124,000 nan duk ya gayyato su. Ta ce duk annabin da ta gani za ta gane fuskarsa saboda annabi ya gayyato su ƙauyensu, ɗakinsu, local government ɗinsu, cikin ɗakin wannan matar. Sannan ta ce annabi ya ce wai a gaya wa al'umma da sarakuna da ‘yan izala ba sa cin al'ummarsa. Kun san dalili? Sarakuna su za su kama su ɗaure, malaman suna su za su faɗi ƙarya ne. To shi sa aka fara korarsu daga cikin al'umma annabi. Yanzu dan Allah in ba malaman sunna, ai an gama. Wata mata aka kawo min a Kano ƙazamiya, kuma da ɗan taɓuwa a ƙwaƙwalwarta, kawai sai ta ce wai ta ga annabi ya ce ta ba da magani. Na ce annabi ganye yake bawa? Na sa ‘yan hizba suka je suka kamo ta, suka kamo kayan, aka zo aka aje ta. Na ce ina annabin da kika gani? Ta ce eh. Na ce a mafarki ka gan shi ko a fili? In a mafarki ne gaya min yadda kika gan shi, dan na san siffa annabi sallallahu alaihi wasallama. Kina faɗa in shine zan gaya miki shine. In kin ga baki, biki ga annabi ba. In kin ga tsoho, biki ga annabi ba. In kin ga mummuna, biki ga annabi ba. In kin ga mai ƙiba, biki ga annabi ba. In kin ga wada, biki ga annabi ba. In kin ga tsila, biki ga annabi ba. In kin ga mutum da zane, biki ga annabi ba. Eh to ni dama wato wani abu na gani, nace to ba annabi ba ne. Shi yasa annabi ya ce shedan ba zai kama da ni ba, wanda ya san ni in ya ganni ni ya gani. Kenan kafin ka ga annabi ya kamata ka san annabi, don abin da ka gani yayi daidai da yadda annabi yake. Nace wa mijinta kai kuma fa? Nace in shi da ya ga ana cika ma gida ne shine ya rufe kantinsa, shine ya zama PA na matar yake karɓa kuɗi. Nace to maza maza a kira 'yan jarida, a kira 'yan jarida maza a yi wa mutane bayani cewa ƙarya suke yi, domin a daina dandazo ana zuwa ƙofar gidanta. To yanzu ba malaman sunna za ka iya faɗa da wannan. Wata mata fa ta bayyana tun safe asuba, ana yin asuba ake shiga layi a gidanta, 3,000 3,000 take karɓa. Sai ka zo da ruwa ka rubuta buƙatarka a jikin takarda ka tura. Sai na ga an fara tallanta a rediyo. Sai na ce ‘yan hizba ku je ku kamo ta. Aka je aka kamo ta, aka zo aka ajiye ta. Nace daga ina kike? Tace daga Yola. Nace to me kike yi? Tace wai an kai ta karatu Misira. Wai tana ɗaki tana zikiri da daddare, kawai tana buɗe ido sai ta ga wai rufin kwanon ya buɗe. Sai ta ga wani abu ba ta gano kansa dogo. Sai ya ce mata wai shi aljani ne amma musulmi. Ya zo ne ya taimake ta kuma ya dinga taimakon al'umma ta hanyarta. Da haka ta tashi ta koma gida. Shine ta dawo, ta zo ta gaya wa sarakuna a Adamawa, suka ce a kira malamai, aka kira malamai, wai malamai suka zo suka ce to, Wannan abu dai yana faruwa, ta nace ba malamin sunna a ciki. Nace kin san Sheikh Abdullahi Balalau? Tace ta san shi. Nace me ya ce akan wannan? Tace eh, ba a gan shi ba. Nace to da an gan shi ma ba za ki zo Kano ba. Malaman nan ba na sunna ba ne. Sai nace to yanzu ke kina ganin wannan din? Tace eh, yana zuwa, in mutane suka kawo bukatunsu to zai bayyana, sai ya gaya mata abin da ke damun kowa, sai ya tattofa musu addu'o'i a cikin wannan ruwa. Sai nace to ko za mu iya ganin samu don mu tabbatar mu gaya mutane? Tace eh, amma sai ta shiga ɗaki mai duhu. Nace wannan abu mai sauƙi ne, a rufe ofis ɗin wancan, a rufe tagogi. Aka sa mata da duma, ‘yan hizba suka tsaya, shiru shiru shiru, aljani bai zo ba. To tunda an san labarinta ana cika, sai nace to ya tabbata maƙaryaciya ce. Don haka a kirawo ‘yan jarida a yi musu bayanin cewa wannan mace tana halakar da mutane. Da ‘yan jarida suka zo sai ta ce, sai da ta ga ‘yan jaridan sun taru, sai ta ce ni ba maƙaryaciya ba ce, kuma aljanin da yake zuwa yake ban magani yana nan, amma yanzu muka yi magana da shi, ya yi fushi, ya ce zai je wa Malam Daurawa a bakin gadonsa yau 12n dare. Don haka a jira zuwa gobe, Malam Daura zai gaya muku yadda suka karke da shi da daddare yau. ‘Yan jarida suka ce, to akwai labari gobe, a jira mu. Na ce, to Allah ya kai mu. Dare ya yi, 12 ta yi, ni ban ga komai ba, ban ga kowa ba. Da safe sai ‘yan jarida suka zo, sai na ce, to ya tabbata dai aljaninta ko bai san unguwata ba, ko bai san gidana ba, ko kuma dai wani abu ya faru. Amma bari in gaya miki lambar gidana da inda yake, da haka bai zo ba. Sai ta ce, ai yayi fushi yau. Ya ce zai bayyana maka da siffarsa ta aljani, harshensa yana jan ƙasa, haƙoransa iri kaza, kunnuwansa sun kai kaza. Na ce Allah ya kashi. Tun ga ta ƙara kwana ɗaya, sai labari ya sake dukkan gidajen rediyo na Kano suka ɗauka. Na ce, to a irin wannan ne in Allah ya jarabce ka a daren, ka tashi baka da lafiya. An yi muwafaka misali. Kaga sai a ƙara wa jahilai, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, wani mutum ya zo, ashe wani abu ake haɗawa da kitsan kwaɗo, da ɓawon ɓaure, da wani abu na uku ba zan faɗa ba. In aka yi man shafawa da shi, ka shafe jikinka, in ka shiga wuta ba za ta ƙona ka ba. To sai wani ya bayyana ya haɗa ƙiraza ya ce shi waliyin Allah ne, sai ya shiga cikin wuta, ya fito, ya kuma shiga wuta, ya fito, sai jama'a suka ce, a ya tabbata wali ne. Aka dinga shafa jikinsa ana neman tabarruki, sai Ibn Taymiyyah ce ƙarya yake yi, ga abin da ya haɗa. Sai ce amma in ya ce ba haka ba ne, ya wanka da ruwan ɗumi, mu shiga wutan ni da shi, a ga wanda za ta ƙona. Shikenan jama'a suka ce eh, ko in ya tabbata haka kuwa to za mu tabbatar waye wali a cikin ku. Su aka ka ruwan ɗumi aka dinga goge man nan daga jikinsa, aka goge mai kaf, ya zama yanzu tsirararsa yake yadda Allah halicce shi babu mai. Sai Ibn Taymiyyah ya kama hannunsa. Ibn Qayyim ya ce ina baya ina mamaki, ya za Ibn Taymiyyah ya dai shiga wuta? Wace irin sunna ce wannan? Sai Ibn Taymiyyah ya kama hannunsa, sai mutumin ya tsaya, yana jansa yana dagewa, yana jansa yana dagewa. Sai ya ce jama'a, mutumin nan bai shirya shiga ba. To bayan an watse jama'a sun duddungure masa kai, alaika la'anatullah, munafiq, kafir, fasik, waye, bid'a, suka kore shi. Sai Ibnu Qayyim yake cewa Sheikhul Islam, zan maka tambaya. Ka san mu ɗaliban sunna, in malaman sunna suka yi abu sai mun yi tambaya. Ya akai ka yadda ku tafi wuta, in ta kona ka kaifa? Sai Ibnu Taymiyyah ya ce ba ta kona ni ba. Ce saboda me? Ice a zuciyata na sa cewa yadda Annabi Ibrahim ya roki Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya sa wuta bata kona shi ba dan ya kare tauhidi. Ni ma tauhidi nake karewa, in mun shiga wuta na tabbatar Allah ba zai kona ni ba dan ya ceci waɗannan jahilan. Sai ce to wannan irin imanin ka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar.